بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci na Talata, daren Laraba, mana 7 ga watan Rajab, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya dace da 8 ga watan 2 miladiya 2022. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, in ba a manta ba muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nisa. A satin da ya gabata mun tsaya aya ta 171, za mu tashi 172, haka ne ko? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون. ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما. ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Allah maɗaukin sarki yana ambata mana ɗabi'u ko yanayi da Yahudawa suke jinginawa ko Nasara suke jinginawa Annabi Isa, wanda in ba a manta ba malam ya ana gina mana magana ne akan maganan Nasara, yadda suka ɗauki Annabi Isa ɗan Maryam. Shine Allah ya ce lan yastankifa, ai shi Annabi Isa ɗin ba zai yi girman kai ba, ai lan ya takabbara, ai ba zai yi girman kai ba shi Annabi Isa, ma'ana Almasihu, an ya kuna abdalillahi, a ce ya kasance bawa ne na Allah, ba zai yi girman kai akan haka ba. Imam al-Baghawi ya kawo ke nuna cewa ai Nasara ne suke ainihin sukan Annabi da cewa yana zagin Annabi Isa. Me yasa? Saboda yana cewa Annabi Isa ba ɗan Allah bane kuma ba Allah bane. Yana cewa Annabi Isa bawan Allah ne. To jinginawa Annabi Isa cewa bawan Allah ne, suna ganin zagi ne kuma kaskantarwa ne ga Annabi Isa ɗin. An gane ko? Da haka sai suke ganin ai, da haka sai suna ganin wannan abin suka ne ga Annabi. To har yau ƴan uwa, a cikin al'umma haka rayuwa yake tafiya. Duk lokacin da wani zai fito ya tattauna akan matsala ta gaskiya, to waɗanda ake faɗan matsalan a kan su, maimakon su saurara su natsu su kalli abin da idan basira, su ga shin wannan abin da aka faɗa haka ɗin ne ko ba, in haka ne ko ba haka ba ne, in haka ne ya za a yi a magance matsalan, in ba haka ba ne ya za su yi ci gaba da nisantar da kansu daga wannan abin. Kuma ai da ka ji Bahaushe ya ce ƙarya hure take ba ta ‘ya'ya, ko ba jima ko ba daɗe wata ran gaskiya zai bayyana. Za a gane cewa Wannan abin da wane ke faɗa a kan su wane gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Sai a ce a wane zagi yake yi, wane kaza yake yi, wane kaza yake yi. A'a, in ka ce a faɗa kalman zagin da wane ɗin ke faɗa ko su wane ke faɗa game da su wane ko wane, sai ka ji babu wani kalman zagi ko da ƙwaya ɗaya. Yanzu cewa Annabi Isa bawan Allah ne, zagin sa aka yi? Ba zagi ba ne. Amma su Nasara a lokacin suna ganin, har da Yahudawa don goyawa ma'ana don taya ɓera ɓari, suna ganin cewa ai suka ne ga Annabi Isa. To shine Allah ya saukar da wannan aya ya ce lan yastankifa, ai Annabi Isa lan yastakbira, ba zai girman kai ba. Annabi Isa a matsayin shi na bawan Allah, manzon Allah, ba zai girman kai ba an ya kuna Abdullahi, ya zamo bawa na Allah. Dan an ce bawan Allah, wannan ai ba wani abu ba ne. Shi yasa Annabi babu sunan da Annabi ya fi so ma a kira shi da shi fiye da a ce mai Abdullahi, bawan Allah, bawa na Allah. To wane ne ka gaya min wani abu a duniya wanda za a jingina ka zuwa gare shi ka samu martaba da ya kai a jingina ka ga mahaliccinka? Ka gaya min wannan abin, babu. Allah ya samu dace. Walal mala'ikatul muqarrabun, Allah ya ce haka ma mala'iku makusantan Allah da suke wajen Allah ba za su yi girman kai ba a ce su bayi ne na Allah. Babu mala'ikan da zai girman kai ya ce shi ba bawan Allah ba ne, babu. Wannan shi ne mafi kyawun miƙa wuya da sadakarwa ga ainihin Allah Maɗaukakin sarki. Ga dukkan wani wanda yake ganin cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da ‘ya'ya mata, kamar da mushrikai suka ainihin faɗa irin wannan kalmomi. Wannan mai da martani ne gare su da kuma martani ga su Nasara masu rai irin wannan ɗabi'a da dukkan wani mai aƙida irin wannan a duniya, to mai da martani ne a gare shi. Wa man yastankif an ibadatihi, babu wanda zai girman kai daga bauta wa Allah, wa yastakbir, yayi girman kai, fa sayahshuruhum ilaihi jami'a, kuma da sannan Allah zai tada su gaba ɗaya zuwa gare shi ranar gobe kiyama. Da su masu ganin wasu ne, da wanda suka amince su bayi ne na Allah, da kaza da kaza, duk zai me Allah zai tada su, za a koma kowa zai ji. In da kana ganin a duniya a'a wani cuwa-cuwa ne, wani kaza, duk da aji kowa. In kana ganin akwai wani wanda yake kai ne kake kan daidai, ko wani ba kan daidai yake ba, ko su wani kaza ne, ko su wani kaza ne, a ranar za a tantance, za a fayyace, za a yi imtiyaz, mumtazul yau, za a tantance, a ware tsakuwa daga aya, a ware aya daga tsakuwa, tsakanin zare da abawa za a ware a tantance. Ranar da babu wani wallahi wanda zai iya agaza ma ko ya taimaka maka bayan ka gano ka faɗa kwata. Gwamma a nan duniya idan ka gano ka shiga wata tsomomuwa, to da ka samu wanda watakila zai agaza ma ko su agaza ma ko su taimaka ma ka rage raɗaɗi na faɗa wannan abun, ko kuma ka fita daga abun ma gaba ɗaya.
Allah shiga ta inda ya ce man yastankif an ibadatihi ɗin nan, sai ce wa yastakbir
Eh.
to kalmomin idan sun zo to
Eh. A yadda na fassara su, hisa na fassara da girman kai. Babu wani kalman da za a ainihin fassara shi da Hausa da ya wuce girman kai waɗannan kalmomin.
shi yastankaf
Eh? Eh, ba shi ba ne a farko? Yawwa.
kan kuma ce.
Ba wani kalman da za a fassara da Hausa da ya wuce girman kai. An gane? Yawwa. Shi yasa ko malam da ya kawo nan shi da ya kawo kalman farko din haka ya fassara shi da girman kai. Haka Imamin Bagawi shi ma da sauran malaman tafsiri mafi yawa haka suka fassara, ko in ce kusan gaba ɗaya haka suka fassara kalman istankaf da ainihin girman kai. Maimaita kalman wastakbaru kuma ba shine zai kawar da ainihin kalman a istinkaf daga ainihin kalman girman kai ba a Hausance. Duk da cewa idan suka zo a waje guda ɗin, to wani na ko ya zama wani na ɗaukan ma'ana saɓanin ɗan uwansa na ƙarin abin da ake siffantawa.
Ko kuma ya kasance ƙarfafawa ne, ƙarfafawa ne kawai daga ainihin ma'ana maganan da ake yi. Don haka a nan ma da Allah ya ce ba za su yi girman kai ba, sai ya ƙara cewa ko ma'ana daga ibadata, daga bautata. Haka ya jingina kalman girman kai a nan da mai bautansa. Sannan ya ƙara cewa wastakbaru, wanda wannan ƙarfafa ne ko ainihin ƙarfafa ainihin magana. Allah ya sa mu dace. Don haka wannan ƙa'ida ce da ya kamata mu gane cewa babu wani abu da za a jinginawa ko a jingina bawa zuwa gare shi da ya kai Allah Maɗaukakin sarki, kuma har bawa ya tunƙaho da haka. Kuma Allah ce za a tada kowa ne, da wanda suke ganin su ne ke kan gaskiya, da masu ganin ba ma su ba ne, da waye ma duk za a tashi kuma za a tantance. Fa amman lazina amanu, Allah ce amma waɗanda suka yi imani, imani na gaskiya, wa amilu salihati, kuma suka yi aiki na ƙwarai. A kullum haka Allah yake gwama magana, yayi maganan imani, yayi maganan aiki. Kun ga da wannan za mu gane cewa ashe imani kaɗai babu aiki aikin banza ne. Haka nan aiki kaɗai babu imani aikin banza ne. Waɗannan abubuwa guda biyu ba sa rabuwa da juna, da haka a haɗe suke, a gwame suke. An gane ko? Kenan ashe mutum ya zo ce ai ni na yi imani, to ka yi imani shine ba za ka yi aiki ba, to aikin banza ka yi. To da wannan za a gane cewa duk lokacin da wani ya zo ya ce maka in dai kana kaza to duk abin da kai ma babu komai, dan aljanna ne kai, to kaga wannan asalin shedan ne, iblis kenan wanda yake so ya tunkuɗa ka wuta. Ba ka da maki na ƙarshe da ya kai wannan. Saboda duk inda Allah zai magana imani sai ya gwama me? Sai ya gwama aiki na ƙwarai. Ko kuma ka ji mutum ya ce ai imani a zuciya yake, ga fa taɓargaza yake a fili kowa yana gani, aiki yake na ɓarna na fasadi, amma sai ya ce ai imani a zuciya yake. Yana nufin duk da wannan ɓarnan da yake shi mai imani ne. Wannan shine irin aƙida da waɗansu daga cikin gurɓatattun firak suka ainihin gabatar da shi a baya, wanda su a aƙidansu ma suna ganin, in ban manta ba na ko ba khawarij ba, ko mu'tazila ko murji'a. Na? A ba nawasu ba ne, nasu bayan shi'a ne, sai dai murji'a. Yawwa, su ne suke ganin cewa kamar fir'auna ma karan kanshi ba mumini ne a wajen murji'awa. Allah kuwa. Dan su suna ganin cewa ai dan adam bai da wani iko na kansa. Bai baka da wani iko, da haka abin da Allah ya kaddara za ka yi shine za ka yi, ko ka koma kadariya. Duk waɗannan suna da wani dosano na wannan mummuna aƙida. To har yau waɗansu daga cikinmu suna da wannan aƙida ba tare da sun san cewa aƙidar su bace. Mutum ya san abin da yake ba daidai ba ne, wai yana jira wai sai abin da yake zuciyarsa ya bayyana kowa ya gani sannan a gane imanin ko rashin imanin. Ta wannan ai wauta ne. Ai aikinka da kowa ke gani, ke gani, kuke gani, muke gani, suke gani, ai da shi za a maka hukunci. Da shi za a maka hukunci. Dan me yasa ka ji Bahaushe ya ce labarin zuciya a tambayi fuska? Ai idan ana so a gane me yake ciki, ai na zuciyarka fuskanka na nuna haka. Shi yasa da ga wani ka wani ai wani ina wani da na je ma mutum ko sakin fuska babu. Wannan ka gano da cewa sakin fuska babu, wannan abin da ya bayyana fuska a zuciyarsa abin yake shine ya bayyana. Idan duk mutumin da ka je mai bakwanta har ya ji daɗin zuwan ka bakwantan, za ka ga alama a fuska, za ga alama a hidiman da zai maka da tarban da zai maka. Ashe rashin waɗannan abubuwa da nuna cewa kawai ya karɓe ka ne fa matsalar lura, amma ba wani son zuwan ka yi ba fa. Da haka da za ka yi gaba fi buƙatan haka. Duk za ka gane wannan ne ta wannan hanyoyin. Shi yasa mutum bai zuwa ya mare ka aka yi magana ce ka malam ya haƙuri bai yi niyya ba. Da haka yanzu sai a bari sai niyyan da kai, sai niyyan ya bayyana na marin sannan a yi hukunci. Kaga ba alƙalin da zai ba mutum mai hankali da zai wannan tunanin. Ashe kenan imani daga zuciya yake farawa sannan ya bayyana zuwa ga ina? Gaɓoɓi. An gane ko? Imani daga zuciya shine tushe, sannan ya bayyana a gaɓoɓi har a gane cewa ka wana ce, ka wane, wane duk da ba musulmi ba ne amma wane gaskiya na tausayi, duk da ba musulmi ba ne.
Amma na tausayi, a ina aka gane tausayin? Aikinsa da ya bayyana. Allah ya sa mu dace. Da haka Allah sai ya gwama fa yuwaffihim ujurahum, Allah ce za mu cika musu ayyukansu, ladaddaki na ayyukansu za mu cika musu. Ba wani abin da za ka yi na aikin lada Allah tawaye maka. Allah zai cika wa'annan da suka yi imani suka yi aikin na ƙwarai, Allah ce za mu cika musu ladan ayyukansu. Wa yaziduhum min fadlihi, to ba ma wannan ba, bayan wannan zai ƙara musu ma daga falalansa. Wasu suka ce falalansa kamar da Imamun Bagawi ya ƙara kashin wannan waje shi shine aljanna. Bayan wannan saka musu kuma Allah sai ba sakamako da aljanna, wanda aljanna din ya fi ƙarfin abin da suka yi. Kamar yadda Malai kawo ne ya ce a cikin aljanna akwai abin da ido bai gani ba, akwai abin da kunne bai taɓa ji ba, akwai abin da bai taɓa ma bijirowa ga zuciyar mutum ba. Ka yi tunaninsa ma, duk abin da za ka iya tunani na jin daɗi da walawa da shaƙatawa da kaza, to ba za ka iya tunano abin da ke cikin gidan aljanna ba. Wannan hadisi ne tabbatacce wanda Imam Bukhari ya rawaito da Imam Muslim da hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Allah maɗaukakin sarki ya ce daga cikin abin da ya tanada wa bayinsa na ƙwarai akwai abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, bai taɓa ma bijirowa ba, ko ɗan adam ya hararo shi a cikin zuciyarsa. Allah ya ce in kun ga dama, annabi ya ce in kun ga dama ku karanta, fala ta'lamu nafsun ma ukfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an, har zuwa ƙarshe. Allah ya ce wata rai, wani mutum, wani rai, wani ɗan adam bai san abin da muka ɓoye masa ba na girmamawa, na falala, na kaza, na ni'ima, baka sani ba. Kisa ke tabbatar daban a duniya. Da ka san irin abin da yake, ko kana ganin kamar zaman lahiran babu daɗi ne, ko ka san da yake mutum ya fi sabawa da duniya, duniya ya sani, ya fi sanin duniya, yana ganin yadda ake kaza. Yau mutum na da kuɗi ya buga je Turai, yau shine a Dubai, shine Ingila, America, China, Japan, wata tsiya wata tsiya kaza. Duk shekara yana Saudiya, a shekara yana zuwa umara sau uku, aikin hajji duk shekara kaza. Duk wannan shine jin daɗi a wajen mutum, ko ba haka ba ne? In ya shigo cikin talakawa ana kallonsa, ana ƙara kallonsa, saboda yana da shi. Sai abin da ya ce za a yi, in ya ce a yanka wani yanzu za a yanka shi, a kace-kace da namansa. Yana ga duk wannan shine mai jin daɗi, shine isa. To abin da ke lahiran ya fi wannan. Yanka mutum ɗin ne dai ba za ka yi a can ba. Amma jin daɗi to ya ninninka wannan, ya ninninka. Idan aka shi yasa ma ba za a iya gaya maka ba, dan ƙwaƙwalwanka ba zai iya ɗauka ba. Shi yasa aka ce maka abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji. Ka kalli fa irin labarin da muke ji na jin daɗi a duniya, ka ce kunnen ka bai taɓa jin daɗi ma irin na wannan gidan ba. Saboda kaga wannan ya fi ƙarfin hankalinka. To shi yasa aka baka misalin da hankalinka zai iya kamawa. To shi kuma ɗan adam a kullum abin da yake gani a zahiri ya fi damuwa da shi. Ko amma abin da aka ce a ai ana nan ana ajiye mashi ne, ko bai ga yadda ake ajiyan ba, kawai gani ke kaman kawai a dai sha'ani. Wannan abubuwan ga mana yi inda kuɗi ake magana. Wani malami yake magana akan cewa, yana magana akan falallan karanta Alkur'ani. Ya ce wanda ya karanta, annabi ya ce alif lam mim, alif yana da lada 10, mi lam yana da lada 10, mim yana da lada 10, harfa uku ya samu lada 30. Haka da mutum ya ce bismillahir rahmanir rahim, kusan harfa 19 ne, ya samu kusan lada 100 da wani abu. Kowane harafi ɗaya lada 10. To wannan ga wanda yake karanta, wanda ya iya, wanda kuma yana koyo ne a karanta ana jani in jaka, a karanta da ƙyar ya iya, to wannan shi kuma lada biyu za a bashi. Ga lada na wahalan koyon da yake, ga na karatun. Haka shi kila zai samu kusan kowane harafi ɗaya lada 20. Shi ko wanda ya zama ƙwararre a karatun, to shi ba maganar lada ba ne, maganar shi a cikin mala'iku ma za a aje shi, a mala'ikun ma kiramun barara. Wa'annan wa'anda Allah ya ce su ne masu biyayya ko masu rubutu ko masu biyayya, ƙwararru ne, to a cikinsu za a aje shi. Akwai abin da ya kai wannan? To shi ne ce haka ba damu ba da ni da kai da nake magana yanzu aka ce yaushe mutum ya karanta Alkur'ani, sai dai a sallah.
Ko ba ka ba ne? Sai dai a sallah. Wani tsari muke yi? Wani da lokaci fa. Watan mu nan ga mu a birni, amma wani lokaci kuma kaman ƙauyawa muke. Ga mu a birni, amma wani lokaci kuma lalle ana harkan addini a birni, wannan babu shakka. Saɓanin ka koma ƙauyuka kan wani lokaci ka manta ma kamar ana harkan addinin. To amma kuma a birnin wani tsare-tsare na ƙaruwa, wani lokaci kuma ba a cika damuwa ba. Yanzu kaga ana yin halka, yanzu da muke wannan darasin magariba da isha, na sha gaya mana irin wannan. Ana iya halka da san duk ranakun da suke wajen nan ba ranakun ne gaba ɗaya ake mai ba, ranakun ne gaba ɗaya ake karatu ba. To a samu rana ɗaya a samu ana halka na karatun Alkur'ani, halka a zo a zauna haka a kewaye, a samu wanda ya fi ido ko da aya ɗaɗɗaya ne. Kai da za mu ɗauki wani irin salo ma da waɗansu suke yi a arewa, kullum za a zo, ma'ana in kwana ɗayan ne, in aka zo za a karanta aya ɗaya, aya ɗayan nan haddace ta za a yi, sannan aka yi ta nuku, sannan sai a fassara ta. Da aka ka haddace kuma ka san fassaranta.
Ko darul hadisi ma da su.
Ka gani?
Duka darul hadisi.
To su a da samu kusan kullum ne ake yi. Idan aka yi kullum kullum, to a shekara ɗaya kaga mutum ya haddace aya 360. Mutumi na, idan ka haddace aya 360, ka haddace suratul Baqara kenan fa, har ka shiga wani surori ka haddace, kusan izu nawa ka haddace a shekara. Idan aka ce ka haddace suratul Baqara kuma kowace ka san fasaranta, ya kake gani? Ƙaramin ƙaruwa ne, kuma aya ɗaya ne ba wani dogon aya ɗaya ne, kuma hadda mai kyau za ka yi. Haka duk abu ne wanda za a iya, amma ba wannan tsarin saboda bai damu duniyan ne. Da yanzu harkar duniya ne, da yanzu a nan za a zo a tsatsara ce a ai abu kaza na aka kaza, ai da iya samun kaza, to da a tsatsara don a samu kuɗi. To yanzu wannan lada goma goma, inda cewa aka yi za a ba naira goma goma, duk wanda ya karanta harafi ɗaya na Alkur'ani zai samu naira 10. Kaga naira 10 ko? Mutumin na kai gadon tsaya a nan? Sosai kuwa. To kullum ba sai na sauke ba. Idan ka ƙirga ainihin naira goma goma izu 60, kuma harafi, ka san harfa dubu nawa ne a cikin Alkur'ani? Kowane harafi naira 10 ƙaramin kuɗi ne.
Biliyoyin kuɗi ba miliyoyin.
To waye zai talauci? Allah sa mu dace, Allah kai mana agaji, Allah ka ƙarfafa mu, ka gyara mana zukatanmu. Don haka Allah maɗaukin sarki ya ainihin gaya musu cewa ga irin sakamakonsu, zai ƙara musu daga falala wadda ta ce aljanna. Wa amma allazina tankafu wastakbaru, Allah ce amma waɗanda suka kau da kai, suka yi girman kai, suka yi burus daga ainihin bautan Allah maɗaukin sarki, fa yu'adhibuhum azaban alima. Allah ce za mu azabtar da shi, za mu azabtar da su azaba wanda yake mai raɗaɗi. Wala yajiduna lahum min dunillah, kuma ba taɓa samun wani tare da su koma bayan Allah ba, waliyan wanda zai jibanci al'amarin su, wala nasira ko ya taimake su. Babu. Ya hana a yi musu wannan azaban ba za su samu ba. Ya hana ko ya jawo ma kansu wani amfani ba za su iya ba. A nan duniya na gaya mana yan uwa, mutum ke iya shiga wani abu kila kai labari, amma wallahi in mutum ya mutu shikenan magana ya ƙare. Abin shi yasa a wani hadisi kamar da Imamu Nawawi ya kawo cikin Riyadus Salihin, bayan an nuna wa mutum halin da zai shiga na bala'i da azaba, sai Allah ce da shi da a ce duniya gaba ɗaya dukiyarka ce. Kaga duniya gaba ɗaya ba ƙaramin girma ba ce ko? Allah ce mai da duniya gaba ɗaya dukiyarka ce, in ce ka bani wannan azaban ɗan rage ma kaɗan daga ciki ko ka kuɓuta daga wannan azaban, za ka bayar kuwa? Sai ce tuni fiye da haka ma. Sai Allah ce a ƙarya ne, ai a duniya na nemi ka bani abin da bai kai kwatankwacin wannan ba, amma ka ƙi. Yin salloli ne guda biyar, kai kaza, kai kaza, in za ka yi kaza ka je mai addini ya ce ka yi mai kaza. Wa'annan abubuwan in ka dunkula su ba komai ba ne, ba wani abu ba ne. Me za ka yi? Salloli guda biyar a kullum, alola, in ka ƙirga duka waɗannan ibadun da muke, idan ka ƙirga su, azumi a shekara, Aikin haji shi ma shekara, zakka ma shekara, sai kana da halin yi. Aikin haji ma sai kana da halin zuwa. To tsakanin da Allah shekara sallah ne ake a kullun so biyar. To sai ka kalli ka ce sallan gaba ɗaya awa nawa ke ɗauka guda biyar ɗin, da tsarki da alula da sallan awa nawa suke ɗauka gaba ɗayan su. Sai ka kwatanta kuma a dare da yini mana da awa nawa? 24 ko? Awa 24, awa nawa za ka zare wanda ke da alaka da salloli guda biyar? In ka zare su sai ga awa nawa ya rage maka, awa nawa za ka ware na bacci. Sai ka samu awowin da yake da alaka da kai na bukatunka ya fi awowin da ke da alaka da kai da Ubangijinka. Amma kuma duk sai gagara. Allah sa mu dace, Allah rufa mana asiri. Don haka wannan shine ka'ida da ya kamata mu kula da shi. Malaka summa nada jami'un nas ala tabaqatihim almu'minin. Sannan sai Allah ya kira dukkan mutane a bisa matakansu, muminai da mushrikai da halul kitab cikin Yahudawa da Nasara, ya ainihin kafa musu hujja da faɗinsa da yake cewa Allah maɗaukin sarki ya ce ya ayyuhal nasu.
الناس قد جاءكم برهان من ربكم.
Na'am.
وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
To kun ga a nan sai Allah ce ya ayyuhan nas, kun kiran kenan ya ku mutane. Kun ga yanzu mutane Allah ya kira. Haka duk jinsin da ake iya kiransa da suna mutum, mace ko namiji, ƙarami ko ba kowa, mutane, musulmi ko kafiri, mutane Allah ya kira a nan. Da kira ne da aka juyo ga dukkan jinsin mutane. Allah ce qad ja'akum burhanun, haƙiƙa hujja ya zo muku min rabbikum, daga Ubangijinku. Hujja ya zo muku daga Ubangijinku. Da haka me ake buƙata? Ku bi wannan hujjan. Gaskiya ta bayyana, komai ya zo a fili. Babu wani mutum a duniya wanda saƙon addinin musulunci ya je masa face ya san musulunci shine gaskiya. Babu wani mutum a duniya da musulunci ya zo masa ya samu labari face sai da ya gane musulunci shine addinin gaskiya. Sai dai wani yanayi kawai na tsaurin kai da ɗan adam ya sa yi mai daki. Kwanaki ba mu labarin wani reverend a Taraba da ya musulunta, irin barazanar da ake masa, amma ina, ya ce ba wani mai wa'azi ba, ba wani ya mai wani abu ba da za a ce a'a, kawai shi ne da ƙarshe da ya karanta ya auna ya auna. Amfanin hankali kenan, aiki da shi. Da ya auna ya auna sai ya gano cewa me ya gano kawai addinin gaskiya shine musulunci. To ka kalli, ai akwai abin da a hankalce ma ka san in ana maganar zaman lafiya, kai ka san a duniya babu addinin zaman lafiya irin musulunci. Dan babu wani abin da za ka yi a cikin musulunci na ainihin takura ma wani, babu. A ku kalli sallar tahajjud da ake da Ramadana. Shi yasa malamai suka tsawon suka yi fatawa na cewa ba maganar sa loudspeaker, ba maganar sa amsa kuwa. Lokaci ne a sanar, in ma za a sa to a sa a cikin masallaci banda waje, saboda a lokacin akwai waɗanda ba su da alaƙa da wannan addinin. Akwai wanda mara lafiya ne, ila daidai lokacin da ya ɗan samu dama ya kwanta bacci ya ɗauke shi. Akwai wanda kuma baccin yake buƙata, kowa da irin uzurinsa. Kuma abin nan ba dole ba ne. To ba a zuwa a ce kuma a takura wa mutane. Amma za ka samu addinin da ba musulunci ba kullum cikin takura ake. Addu'a in za a yi sai an takura ma. Ka gani? Da ka ba wani abin da za a yi ba shiga haƙƙinka, babu. Babu. Shin a wajen ibadan ne? Ko a'a ɗaiɗaikunsu ne za su gabatar a cikin gidajensu ko a wajajensu ko a kaza ko wajen sana'o'insu ko wajen aikinsu ko wajen kaza ɗinsu da wajen bautan da ɗaiɗaikunsu, duk in za su yi abin da ke da alaƙa da addinin su to sai sun shiga haƙƙin wani. Kai ko sai ka gama ibadan, ka yi sallan, ka yi addu'in, ka yi waye, Ila ma matarka bata san kayi ba, kuma kuna ɗaki ɗaya bata san ma kayi ba. Su ko nasu ba zai yiwu haka ba. To ko a ƙarshe suna kwatanta wannan addinan, ka har kwatanta shi da addinin musulunci ta ina? Ai alamu da ke nuna cewa wane ɗan son zaman lafiya shine nisantan abin da zai ɓata maka rai har ka yi ƙorafi a kai. Amma duk mutumin da bai damu da haƙƙinka ba, damuwarsa ita ce damuwa, to yaushe wannan zai kasance ɗan neman zaman lafiya? Tun duk ran da aka waye gari mutum ya ɗauki haƙƙinsa shine haƙƙi, haƙƙin wani ba haƙƙi ba ne. Ka kalli ko a hanya ana tafiya, ko a hanya kana kallo, za a ga mutum ya zo a hanya ko abin da ya ga dama. Wani ma sai yana tafiya ma ko yana waya, yana harkokinsa, ko kuma wayan bai ma kan ba zai ma tuka motar ya tafi ba. Wani a yana tafiya ma yana cin abu, wani yana shan ruwa, wani yana kamar ma ba zai tuka, kuma shi kadai ga ko ababen hawa a bayansa da yawa. Ila lokacin da wani mai okada kuma zai gita, ko lokacin zai ja motar kuma ya kwana kuma karanta ya bige shi, kuma ya dinga nuna shi yake da iko, yake da dama, shine mai inci, shine kaza. Ina gani daka shine yanzu damuwansa ne damuwa, damuwan na ba damuwa ba ne. Yaushe a anguwa idan wajen yanzu ka kalli sallolin da muka faɗa, kowace sallah minti nawa ne? Idan aka kira sallah aka kammala, minti nawa ne kiran sallan? Ta da ya kama minti nawa ne? Sannan liman ya zo ya ba da sallar duk minti nawa ne? Kuma wani ga an takura ma a wannan. To amma su sai a kwana ana kiɗa, da wanda yake su da wanda ba su ba, kowa sai ya shiga tsomomuwa. Haka idan ka ɗauko wani addini da ba mu da ɗauko addinin gargajiya, mai harkan gargajiya zai harkan gargajiya sai ya shiga haƙƙinka, sai ya takura ma wasu. Kalli irin su Hinduism, irin su Buddhism, wanda su ne addinan duniya a wancan yanki na Asia. Ka kalli su ma, duk wani abu da ba musulunci ba sai ka samu an shiga haƙƙin wani. Musulunci ne kaɗai yake kallon haƙƙin wani da wani. Yasa ko masallaci ka zo kana karatun Alkur'ani, aka ce ka yi ƙasa da muryarka, ka yi a hankali, don wani zai zo zai yi sallah, in ka ɗaga murya sai ka rikita shi a sallan. Ka yi a hankali, wani in ya zo yana sallah haka ba za ku shiga haƙƙin juna ba. Allah ya sa mu dace. Don haka Allah maɗaukin sarki ya ce hujja ya zo muku daga Ubangijinku. Wa anzalna ilaikum nuran, Allah ya ce ko mun saukan muku da haske zuwa gare ku, mubina, wanda yake a bayyane. Me ya hasken? Aka ce Alkur'ani, wanda Alkur'ani da shi ne duk mutumin da ke son shirya to sai ya riƙe Alkur'ani. Duk abin da ka riƙa kana neman shirya ba Alkur'ani ba, to billahi azim ƙara ɓacewa za ka yi. Alkur'ani shi zai nuna maka rayuwar jiya da na shekaran jiya da na jiya da na yau da na anjima da na gobe da na jibi da na har alƙiyama. Shi zai maka bayani. Alkur'ani zai baka labarin wayansu jama'a da suka zo shekaru aru aru kafin kai ka zo duniya. Zai baka labarin abin da zai faru a nan gaba ko da ka mutu, don ka yi shirin zuwa. Duk Alkur'ani shi zai maka wannan bayani. Babu littafi a duniya da ya isa wannan bayanin in ba Alkur'ani ba. Kaga shi shiriya haske ne. Shi yasa duk mutumin da yake aiki gwargwado iya abin da zai iya da Allah ce fattaqullaha masata'atu, ku tsoron Allah gwargwadon iko, iya abin da zaka iya ka tsare, za ga duk halin da ake ciki rayuwanka ya bambanta da rayuwan wanda ba kai ba. Bai yiwuwa ka riƙe Alkur'ani, ka riƙe addinin Allah, kuma Allah ya tozarta ka, Allah wulaƙanta ka. In ka ga haka ya faru, ɗayan biyu: ko kai ne kai kura kake kurakurai wajen bin abin da addinin ya ce, ko kuma wa'yansu laifuka kai wanda Allah ke sai ya kankare maka, ko kuma Allah ya jarabce ka a ganin shin da gaske ne kana kan addinin na gaskiya ko a'a. Ba ganin wani jarabta da bai kai ka ba sai ya kafirce. Wani kuma duk gumin da za a yana nan akan addinin. To wannan kuma bai nisa. Ka kalli rayuwar sahabbai, kalli irin su Abu Huraira. Abu Huraira har in ban manta ba, har annabi ya bar duniya bai yi aure ba. Saboda to an ta aure ake dama a masallaci yake kwana. Su ne ahalus suffa ɗin nan, irin su Abi Darda, irin su Abu Zarrin Gifari, malaman zuhudu a cikin sahabbai kenan. A masallaci yake kwana. Abu Huraira ne ba mu labari, mun karanta a cikin Riyadu Salihina.
Birgima yake ya ga Sayyidina Umar ya mai tambaya, ba wai yana buƙatar ansa ba, yana so ko Sayyidina Umar zai kalle ga yanayin da yake ciki ya agaza mai, bai gane ba ya bashi ansa, da ba ansa yake so ba. Kaza kaza kaza, abubuwa da dama. Nan ya ba mu labarin nono ne aka annabi ya tara a gida bai kai aka ba, amma annabi ya ce je kira duk Ahlus sufa gaba ɗaya, kuma nonon ma ko shi kadai kawai bai ma san ta ina zai zuba nonon ma ya tafi ba, balantana ma a kira wani. Amma kawai tun annabi ne ce je kira wasu, duk mun ji bayanin a nan. To ƙarshe Abu Huraira fa ya yi aure ya hayayyafa. In ban manta ba ko Abu Huraira ko wani daga cikin magabata irin waɗannan wanda da suke cikin wannan yanayin ya kai matsayin da wani shadda ne mai tsada a wannan zamanin, wani shadda ne? Gezina ko? Ba sama da gezina?
Akwai mana ga Excellency ga
Ta yi sama da ita na ƙarshe, wanda daga ita babu sama da ita. Yawwa, to ita irin ta yi ɗinka, kuma aka waye gari yana ainihin ya sa ma da ya face majina ma sa ya ɗauko gefen rigar ma ya share majinan. Shi ne wani ke mamaki, yauwa da ne kuma yauwa da shi ne har yake goge majina da irin wannan kaza. Arziki ya ci uban na da, an sai da fege an sai jaki. Lokaci ne, lokaci ne da aka Allah na jarabtan bawa ne ya ga yanayi, da aka duk kuncin da mutum ya shiga ya yi haƙuri, to sauƙi yana nan zuwa a gaba. Jarabta ne don tantancewa, don ainihin fayyacewa. Allah ya samu dace. Fa amman lazina amanu, Allah ya ce amma wanda suka yi imani billahi da Allah, wa atasamu bihi, kuma suka yi riko da addinin Allah, suka yi riko da imani na gaskiya, fa sayudkhiluhum fi rahmatin minhu, da sannu Allah zai shigar da su cikin rahama daga wajensa, wa fadalin, da wani falala, wa yahdihim ilaihi siratan mustaqima, ya kuma shiryar da su zuwa ga tafarki ainihin madaidaici, wanda shine addinin musulunci. Akwai abin da ya kai wannan? In dai mutum ya tsaya akan yayi imani da Allah na gaskiya, kun ji abubuwa, kuma ya riko akan, yayi riko akan haka, ba imanin ba, a'a, bayan ka yarda to ka ginu akan kai musulmi ne, duk inda ka je kai musulmi ne, kuma idan an ganka an ga musulmi, kuma ba ka jin bayyana kai musulmi ne a gaban kowane ne, kuma a wajen kowane ne, kuma a gidan kowane ne, ka nuna kai musulmi ne, ba ka jin kana tinƙawo da haka. In ba da musuluncin ba kai ba kowa ba ne. Da haka musulunci abu ne da ya cancanci ka girmama shi, ka mutunta shi, ka yabe shi, ka ginu a kai, ka kwana shi, ka tashi da shi. Don wanda ba kai ba, kai ka gane akwai bambanci tsakanin rayuwanka da nashi. Me bambancin dabba da ɗan adam shine hankali. To za ka samu wani rayuwarsa bai da bambanci, dabba ma har ta fi shi tunani. Da akwai dabbobin da in kai musu mugunta ɗaya, biyu, uku, to zai wahala su ƙara alaƙa da kai. Akwai dabbobin da in kai musu abin kirki to kullum sun san ka musu kuma suna tare da kai. To akwai mutumin da mutum ne amma duk bai iya kiyaye waɗannan abubuwan, bai san mai son sa ba, bai san mara son sa ba. Allah sauƙi. Don haka Allah ya ce zai shirya da ainihin waɗannan ko wanda ya gino akan wannan zuwa ga ainihin tafarki madaidaici. Allah ya ci gaba da cewa
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
Allah maɗaukin sarki bayan a farko can ya mana bayani akan wayansu ka'idoji na rabon gado.
Gado kamar yadda muka sani, muka yi bayani a baya, muka faɗa waɗansu abubuwa a gurguje na ƙa'idoji da malamai suka ainihin gindaya ko suka sanya, da kuma abubuwan da malam ma ya kawo a cikin tafsirinsa. An gaya mana dalilin da ke sa a ci gado da sauransu, ko ya hana gado. To shine Allah maɗaukakin sarki ƙara rufe wannan sura mai albarka da matsala da ke da alaƙa da wannan. Yace yastaftunaka, suna neman fatawanka fil kalala, ma'ana akan alkalala. Qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka. Ai da ya ce yastaftunaka, ai suna neman fatawanka akan alkalala. To wane ne alkalala? Shine mutumin da ya mutu bai da reshi bai da tushe. Mutumin da ya mutu bai da uba bai da uwa, ba sa raye, sannan bai da ‘ya'ya, su ne reshi, ba uwa ba uba ba ‘ya'ya, shi ake ce ma mai kalala. To suna tambaya annabi irin wannan ya al'amarin gadonsa yake. Ƙulillahu, Allah ya ce, annabi ya ce, Allah ya ce yuftikum, zai ainihin baku fatawa fil kalala, game da ainihin wanda ake cewa kalala, kuma ya al'amarinsa yake. Inimru'un, Allah ya ce mutum ne halaka wanda ya mutu, laysa lahu waladun, bai da ɗa. Mutum ne ya mutu bai da ɗa, shi ake cewa mai kalala. Walahu uktun, amma yana da ‘yar uwa mace daga ainihin uwa da uba ko uba kaɗai. Yana da ‘yar uwa ko ya ko ƙanuwa wanda sun haɗa uwa ɗaya uba ɗaya ko sun haɗa uba ɗaya. Falahan nisfu ma taraka, to ita wannan ƙanuwar tasa tana da rabin abin da ya bari shi kalala ɗin. In yana duk dukiyar da ya mallaka, za a raba dukiyar gida biyu, za a ba ta rabi. Ba ya ta fatan ma ya mutu ba. Kun ga ashe musulunci yana da tsari, yana da adalci. Ashe ba kowane lokaci da ka ji ana cewa mace a bata kaza a bata, a'a, ba kowane lokaci ba ne. Kun ga a irin wannan halin mace rabin dukiya ma take ci idan mamaci ya mutu ya bari. Bai da iyaye, bai da ‘ya'ya, sai ‘yar uwarsa, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, ita kaɗai ce ‘yar uwarsa. Aka ce za a bata mai nisfu, rabin dukiya. Ma taraka, na abin da wannan ɗan uwan nata ya rasu ya bari. Wa huwa yarisuha, shi ma ɗan uwan zai gaje ta, zai gaji dukkan abin da ta bari. Idan me? Idan ita ne ta rasu ba ta da uba ba uwa, ba maganan miji, ba da ka ba maganan ‘ya'ya, sai wannan ɗan uwan nata da suke uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma uba ɗaya. To ɗan uwan me zai samu? Dukiyan gaba ɗaya zai kwasa. Gaba ɗaya dukiyan nasa ne. An gane ko? In lam yakul laha waladun, amma da sharaɗi in ba ta da ɗa. Idan har ‘yar uwar tasa ba ta da ɗa, shine zai sami dukiyar gaba ɗaya. Kun ga shaida akwai ɗafa, wannan dukiyar zai same ta. Idan ko tana da ɗa namiji wanda yake shine ɗanta shi kaɗai, to bai da komai, haka zai tashi a tutan babu. Eh, dan ba a dan aina shi dai dan uwan nata. Ai da in ba da aka ce zai sami dukiyan gaba ɗaya, to yanzu tana da ɗa guda ɗaya, to zai tashi a tutan babu, komai ba zai samu ba. Yanzu ɗan ne zai gaji dukiyan gaba ɗaya, na ɗan ne. Sai ya ga dama ɗan ma kawunsa ko babbansa, sai ya ga dama. Ku kalli adalci irin na musulunci. Akwai abubuwa, akwai hikimomi da dama ƙarƙashin wannan. Idan ko mace ne ɗiyar tata, To ita za a bata wannan abin da aka ambata a baya. Tun dama rabin dukiya ne nata, to za a bata. Idan ko 'yar uwa ce ko kuma ɗan uwa ne ta ɓangaren uwa, uwa ɗaya suka haɗa ban da uba, to abin da za a ba su shine 1 bisa 6 za su samu, kamar yadda ya gabata a baya. 1 bisa 6, 1 over 6.
Wancan hukuncin da aka na baya.
Eh. Fa in kana ta, idan sun kasance ‘yan uwa ne guda biyu, isnatai ne, ‘yan uwa ne guda biyu ko kuma sama da haka, falahu masulusani, suna da 1 over 2 mimma taraka, na abin da wannan mamacin ya bari ɗan uwan nasu. Suna da wa 1 over 2, shine sulusani. Wa in kanu ikwatan rijalan wa nisa'an, idan sun kasance ‘yan uwan maza ne da mata, su ne ‘yan uwansa, to falizakari mithlu hadhil unsayni, idan aka ba su dukiyan sai a yi wannan rabon, namiji a ba shi kasan mata biyu, haka za a raba dukiya. An gane me ake nufi ko? Haka za a koma kawai maza nawa ne, mata nawa ne, sai to za a kasa dukiyan kashi nawa, maza namiji ya ɗauki kashi biyu, mace ɗauki kashi ɗaya, namiji kashi biyu, mace kashi ɗaya. Allah maɗaukin sarki yake cewa yubayyinu Allahu lakum an tadillu, Allah ya bayyana muku ne idan kakku me kakku bace daga shar'o'insa. Wallahu bi kulli shay'in alim, lalle Allah a bisa komai masani ne. Haka shi ya raba gado da kansa, ba wani wanda zai zo kuma ya ce me, ya ce zai yi bayani akan raban gado, ko mutum kafin ya mutu ya ce bari raba, dan na san na mutu ba za a raba daidai ba, za ka sai ya raba kafin ya mutu. A'a, ba a yin haka. Duk da wayansu malamai suna ganin akwai abin da ke iya sa mutum ya raba gado din kafin ya mutu kuma raban ya zama ya rabu, amma wannan magana ne wanda akwai maganganun malamai akai. Allah ya sa mu dace.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah. Mun tsallake wani waje ba ku yi min tambaya ba ko? An ce idan mace ce ta bari za ta ci rabin dukiya ko? To rabin dukiyan wa za a ba? To shi ɗan uwan nata shi zai ci rabin dukiyan. Abin da ya ragu na dukiyar nasa ne, shi ake cewa ya ci da asibci, shi ake ce ma asibi kenan, an gane? Amma shi ɗa da yake namiji ne, shi zai Zai ci dukiyan gaba ɗaya, shi yasa ɗan uwanta zai tashi bai samu komai ba. Yayi kange shi daga cin dukiyan kenan. An gane ko? Ya kange ɗan uwanta daga cin, ma'ana kawunsa daga cin dukiyar. To amma ita wannan da yake mace ce ba da dama ta ci dukiya gaba ɗaya a wannan yanayin, to shi yasa aka ce to za ta ci nata rabon, abin da ya rage kuma shi zai ci da asibci. Kun ga a nan ya samu mai rabo saboda mace ce diyar da ta bari. An gane ko? Allah ya samu dace. Na'am, alaikum salam.
Tambaya a nan malam.
Na'am.
An zo daidai kan gaba.
Eh.
Wani bawan Allah ne.
Na'am.
Farko dai ba ɗan Najeriya ba ne.
Na'am.
Da ya zo Najeriya kuma sai ya aure.
Na'am.
Da ya aura ita ma ba ɗan Najeriya ba ce.
Na'am.
To suna wani ma'ana dai an dai haɗe an ɗaura masa aure, amma ba dangin iya balle na baba a ƙasa.
Eh.
To suna da ƴa mace. Sai suka mutu suka bata ita kaɗai, kuma ba ta aure ba.
Suka mutu.
Suka mutu gaba ɗayan su.
Suka bata ita kaɗai.
Kaɗai kuma ba ta aure ba, sannan kuma ga tarin dukiya.
Na'am.
To idan an raba wannan dukiya biyu malam, an ba shi rabi. Ita kuma rabin ya za a yi da ita?
Baitul mali za a kai. Eh? In ba? In ba shari'a ai akwai kotuna da suke da alaka da kotunan musulunci ko? Da haka kotu ya kamata na farko gadon ma kotu ya kamata ta raba shi. Sai a kai kotu, kotu ta raba, shari'a court su raba dukiyan su. Kotu sun fi kowa sanin yadda za a yi da wannan dukiyan da ya rage. Ai akwai masallatai, akwai makarantun islamiyya, akwai wasu ayyuka da ya shafi al'umma musulma, akwai abubuwa da dama da ya shafi, akwai 'yan gudun hijira, akwai waye, abubuwa da dama da ya shafi musulmai. To za a iya amfani da wannan dukiyan wajen magance wasu daga cikin wayannan ko yin wayannan abubuwan. An gane ko? Eh, tun yanzu ba wai hukuma ce islamiyya ba. Wa alaikum salam. Na'am.
Yalla magana farko da na yi tambaya an dinga maimaitawa saboda wannan buƙata.
Na'am. Na'am, na'am, na'am.
Tambaya na kuma shine shi kalala ɗin to ya kasance yana da mata fa?
Shi kalala din?
Shi kalala Ya kasance yana da mata.
Eh, idan kalala yana da mata amma haihuwa ne bai samu ba, to dama tana da 1/8 ne na dukiyansa. Za a raba dukiyan. Tambayan shine maganan kalala, muka ce kalala mun yi bayaninsa ko? To tambayan shine kalala idan yana da mata fa haihuwa ne bai samu ba sai ya rasu, to ya to dama ita matar ai 1/8 take da shi ainihin na dukiyansa. An gane ko? Dama ko su huɗu ne ko su biyu ne ko su uku ne, za su gaji 1/8 ne na dukiyan shi mijinsu da ya rasu. Ina fata an gane. Allah sa mu dace. Alaikum salam. Eh, bai da kowa. Eh, bai da kowa. Eh, a'a, me dukiyan kasa kashi huɗu? A'a. A'a, yanzu ai dukiya ba magana da ake ba yanzu. Su mata a cikin idan an kasa dukiyan an cire wa mata, in mace ce ɗaya, daga mace ɗaya har mata huɗu aka cire musu nasu kasan. An suna da kasansu. To nasu kasan shine 1/8. Ko mace ɗaya ce ko mata biyu ne ko uku ne ko huɗu ne, idan an cire wani, eh? A'a, ana maganan mata, ba sai yana da yara ba. An gane? Ba sai yana da yara. In yana da yara, ai kasan mata daban kasan na'am, na gane abin da yake nufi. Gaskiya ne, in yana da yara suke da ainihin kaso ainihin takwas. An gane, 1/8. Amma idan bai da yara fa 1/6 ne. 1/6. Likulli wahidin minhu masudus. Kowane ɗaya zai samu 1/6. Ina fata an gane. Da haka yanzu ita matar za ta sami 1/6. Abin da ya rage kuma shi ma irin wancan ne. Za a ga ina ne baitul mali, a ga me ya kamata a kai. Wala a'lam. Wa alaikum salam.
Malam, ne ƙarin bayani da nake so a yi. Idan su ɗaɗin da aka bari ko yaɗin ba a same su kuma ta hanyar aure ba, amma dai na
Ta ba a sa su a lissafi kuma wannan ai. Ba a sa su a lissafi ai. Ba a sa su a lissafi. Ai sa na ce a ba duk mun yi bayanin waɗannan ko? Waɗanda ba a same su ta hanyar aure ba, ai da ba maganan gado. Ba gado, na'am.
Na ce idan matan guda huɗu ne ba, kuma an ce ɗaya bisa huɗu, duk ɗaya bisa huɗu za su raba gaba ɗaya, ko kuma kowace ɗaya bisa huɗu, kowace
Ban gane ba.
Matan guda huɗu ne ba.
Eh, ba kowace ba ne. Ba kowace ba ne. Ɗaya bisa hudun, 1/8 ɗin, in da ya 1/8 ɗin gaba ɗaya za a ware a ba su raba tsakaninsu. Ba wai kowace a ba ta 1/8 ba. An gane ko? Eh, 1/8 kawai za a ware a ba A ba su ko su nawa ne, daga ɗaya har zuwa huɗu, su raba tsakaninsu. Ba kowace za a ba 1/8 ba. Ina fata an gane, in akwai 'ya'ya kenan tsakani. Na'am, to za mu taƙaita tambayan fa. Waye na ƙarshe? Na'am. Na'am. To zan biyo, eh, zan biyo. Na'am, bismillah.
Ni tambaya na akan tambayar da wancan malamin.
Na'am.
A ne nake cewa shi Qur'ani ai ne maganar kalala. Mutum ne wanda bai da kowa. Ma'ana bai da mata, bai da yaya. Kaga ba za a magana ba, kuma za a magana
A'a.
miji ko mata.
A'a, a'a.
Na'am.
Ai ba a yi maganan bai da mata bai da ɗa ba.
Eh, abin da ya sa ne wannan magana.
Eh.
A can da na ji wani ya ce to idan ya mutu kuma ya bar mata fa?
Eh, ai ba ce kalala bai da mata ba.
To na'am.
Ai ko nan da muka yi bayani aka ce kalala shine wanda bai da reshe bai da tushe.
Na'am.
Muka ce tushe shine iyaye, reshe kuma ƴaƴa. Da haka ba ai maganan mata ba. Shi yasa ita ƴar uwarsa ta mutu a matsayin kalala, aka ce shi zai gaje dukiyanta ne gaba ɗaya in ba ta da ɗa. Haka shi ta samu ɗa ne ba aure? Yawwa. Ina fata an gane. Da haka ita kalala ko shi kalala mutum ne wanda bai da reshe bai da tushe. Zai iya yiwuwa bai da reshe saboda bai haihu ba ko bai aure ba. Duk wannan yana yiwuwa. An gane? Yawwa. Allah sa mu dace. Na'am. Wane na ji yawwa.
Ta ansa dama kalalan ne. Larabci ne ko Hausa ne ma?
A larabci ne. Allah sa mu da. Na'am, malam, kai ne na ƙarshe. Eh.
Ita matar in tana da miji fa?
Wata mata? Ka. Amma kana bacci ne ko?
Yasa ne tambaya ne dan na tabbas wannan
Kana bacci ne ina ga. Ina ga ai na ansa wannan tambayan ko? Allah sa mu dace, Allah taimake mu. Kurakurai da muka yi Allah ya gafarta mana. Daidai Allah ya ba mu ladan shi. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya rufa mana asiri. A ƴan uwa, shi yasa sau da yawa idan ana karatu sai ka natsu. Eh, ka musamman wani matsalan ka mai da hankalinka akan me ake faɗa. In ba haka ba, maimakon a ci gaba sai ka sa mu dawo baya, sai a ta maimaita abu ɗaya waje guda. An gane ko? Kuma wa'annan matsalolin kusan wannan kamar rufewa ne, amma duk matsalolin kusan a farkon bayani da ya shafi rabon gado an tattauna su ko? Yawwa, an tattauna su, an faɗa gwargwadon me yake da alaƙa da wannan. Allah ya taimake mu. Ƙasan mu Allah zan da ita lafiya. Abubuwan da suke faruwa Allah mana maganin su. Wannan tsadar rayuwa da ake kai kawo Allah mana maganin sa. Ga zaɓe yana zuwa ko ya zo, dan na ga sati mai zuwa akwai zaɓe na ƙaraman hukuma ko? Ina ga har yanzu ba a ce ba akwai zaɓen kenan. To ka kowa ba sai na ce kaza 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 ba. Wannan kowa ya riga san me ake ciki. Kuma ka zaɓi wanda zai wakilce ka. Mu matsalar mu abin da saba moren gwamnati, mu zaɓen muke, ba mu da wani tsari. Yanzu kamar nan in aka zaɓi mutum, wa da mu je mu samu mu ce ya zama wakilin mu zuwa wajen ciyaman ga wani buƙatar mu, ba mu da wannan tsarin. Kuma dole mun da muna wannan tsarin. Ko ina muna da abin da muke buƙata. Yanzu kamar nan anguwan, a akwai abin da muke gwamnati ta yi mana. Yanzu ba ga hanyoyin cikin sa nan da hanyoyin a mace suke. Yanzu a ce duk shekarun nan da aka yi a ce babu hanya ko ɗaya, da wancan ma da aka yi na area sai na cuwa-cuwa ai ta lalace ko? To yanzu kuma wannan da ya na cuwa-cuwa zai ƙara zuwa kuma yana so a zaɓai, kuma ga abin da kuma babu wani tsari na ana ganin kamar nan bariki ne. Bariki na, amma mu ke cin moriyan abin. Ina fata an gane. Da aka duk abin in ya zo mu dinga tsayawa da bai mana ko ba za mu zaɓe ka ba dan ka ba kai mana kaza, alƙawarin mu kaza bai ba. Shi yasa Allah ji kan Malam Rabiu limamu na Gwagwara ba dan ya mutu ba. Da yan takara suka je APC, ya je ce ba da mu zaɓe ka ba dan ciyaman Kando ya mana alƙawari cewa za a cika kuɗi na sayan makabarta na ko 350,000 ne. Da aka tun ba cika mu ba za mu zaɓi, za mu yi bayani ranar Juma'a a mambarin Juma'a, ba za a zaɓe ku ba. Allah kuwa. To washe gari aka kawo kuɗin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullah.